Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Amal kashi na 8. San bai kula da su a gurin ba, sai dai ya ji muryar mace tana gaishe shi. Barka da yammaci, uncle, sai mu ɗora ci gaban kai tsaye. Yawwa, sannu. Ya amsa gaisuwar ba yabo ba fallasa. Fuskarsa a haɗe, duk sai ta ji jikinta ya yi sanyi. La, uncle, ka ga wacce ta ɓarar ma da abinci can? Amal da tun zuwansa ta yi saurin barin gurin, gudun kar ya ganta, wannan ya sa bayanta kawai ya iya hange. Wani irin yanayi ya ji da ba zai iya faɗan dalilin jin hakan ba, har ta shige ciki, ya jima bai ɗauke idonsa daga hanyar da ta wuce ba. Maganar da Fadila take yi ne ya sa shi ɗauke idonsa daga gun. Uncle, ko na zo na yi rakiya ne? A'a, ya ba ta amsa ba tare da ya kalle ta ba. Bayan ya zauna, ya miƙo wa Abdul sweet. Ingo, maza shige gida. To uncle, Allah ya tsare. Ya bar gurin cikin farin ciki. Ahmad ya ja motarsa ba tare da ko kallon gurin da Fadila take ba. Cikin rashin jin daɗi ta bar gurin. Amal na zuwa ta samu guri ta zauna. So take su tafi, amma ta rasa ta yadda za ta faɗa wa yaya Ruƙayya. Cikin sa'a yaya Mujahid ya kira ta a waya. Bayan sun gaisa ya ce, Ƙanwata, ina filin jirgi yanzu za mu taso. Don Allah ina son ki yi min farfesun kayan ciki, ki kuma haɗa min kunun aya irin wanda kika yi min ranar mai daɗi. Murmushi ta yi kafin ta ce, To yayana, Allah Ubangiji ya kawo ku lafiya. Insha Allahu kafin ka zo na kammala. Yauwa ‘yar ƙanwata, ina godiya. Cikin azama ta miƙe zuwa ɗakin yaya Turai. Yaya Ruƙayya, yaya Mujahid ya kira yana hanya na yi masa girki. Kai Mujahid, shi ko da daren nan zai sake aiki? Bata jira cewar ta ba ta ce, Shikenan, bari mu yi sallar magariba sai mu tafi. To, sanda za su tafi yaya Turai ta ba su tsaraba da saƙon Fadila. A daren ranar kam san bata iya rintsawa ba. Kwana sallah ta yi da addu'a akan Ubangiji ya kawo mata ɗauki da mafita. A makaranta ma bata iya yin karatun kirki ba, duk da ba mai yawan surutu ba ce, amma hakan bai hana su fahimtar damuwarta ba. Nasmatu da suke a wajen zama ɗaya ta dube ta kafin ta ce, Humaira, me yake damunki? Amal ta yi murmushi kafin ta ce, Ba komai, kawai dai yau na tashi da zazzaɓi ne. Ayya, sannu, Allah ya baki lafiya, ta faɗa cike da tausayi. Amin Nasmatu, na gode. Suwaye su Habib? Sanata Umar ɗan asalin Kaduna ne, gogaggen ɗan siyasa ne, yana da matar aure ɗaya Hajiya Fatima, suna kiranta da Mami, yaransu uku, Habib, Mujahid, sai Auta Fadila. Ya yi aiki a Zamfara, har ya zauna da iyalansa a can. Kafin daga bisani ya taka babban matsayi ya koma Abuja da zama tare da iyalansa. Habib ya yi aure da Ruƙayya, wacce take 'yar asalin Zamfara, bayan kammala karatunsa na digiri, wanda suka haɗu lokacin da ya kawo wa abokanansa na ƙuruciya ziyara. Shekarunsa 3 kenan da auren, amma har yanzu Allah bai ba su haihuwa ba. Mujahid yana shekarar ƙarshe a BUK, ko matar bai nema ba. Tun Fadila na da shekara 5 duniya, Allah ya yi wa abbansu rasuwa sanadin ciwon ciki na dare ɗaya. Daga sannan ragamar komai ya dawo hannun Habib, wanda ya ci gaba da riƙe kamfanonuwan mahaifinsa da ke rassan ƙasar. Sun zo bikin 'yar babbar aminiyar Mami a nan Gusau, har wannan tsautsayin ya gifta tsakani. Allah ya haɗa su da Amal. Waiwaye a gidan babban yayansa, wanda aiki ya mayar da shi ƙasar masu jajayen kunnuwa, tun da ya je mayar da hankalinsa sosai akan karatu. San ba ruwansa da kula mata, duk kuwa da yanda suke kawo masa hari, san ba sa gabansa. Abokanansa har mamaki suke yanda yake da tsantsanin mata, duk kwarkwasar mace san ba ta burge shi. Zainab kaɗai yake gani a mace, sauran duk maza yake ganin su. Abin da yake yawan faɗa wa abokanansa kenan idan suna damunsa da zancen matan. Akwai wata Nusaiba 'yar abokin Baba Ƙarami da tana ce masa san baya kula ta, duk yanda Baba Ƙarami ya so ya amince da ita ya ƙi. Ƙarshe ma cewa yayi idan ya matsa masa zai bar masa gidan. Dole ya ƙyale shi da maganar. Ita kuwa Nusaiba har yau ta kasa haƙura da shi, duk kuwa da wulaƙancin da yake mata. Bayan ya kammala karatunsa ya zama cikakken likita, ƙwarewarsa da ƙwazonsa ya sa suka riƙe shi a hannunsa yana masa aiki. San bai ƙi ya karɓa ba, domin kuwa ba son komawa gida yake ba. Tsawon shekarun daidai da rana ɗaya bai taɓa zuwa gida ba koda da kwana ɗaya ne, sai dai mominsa tana zuwa lokaci-lokaci. Dadinsa kuwa ya ce matuƙar ba zai zo ba, shi kuwa ba zai taɓa biyansa ba. Momi ta samu daji da yamma tana masa ƙorafin yadda ya zuba wa Ahmad ido. To momin yara, ya kike so na yi? Kina fa gani saboda mace Ahmad ya guje mu ya bar ƙasarsa. Baya ko tunanin haƙƙinmu da ke kansa. Kina ganin kamar bana damuwa. Ina damuwa sosai da sauyin halin Ahmad. Amma raina yana ɓace idan na tuna kan mace ɗaya ya bar mu. To Alhaji, ya za a yi? Haƙuri za ka yi, ka duba.
Yanzu abokanansa duk sun yi aure, Amir fa yaransa biyu, don Allah kai wani abu. Shikenan, kira mun wayarsa. Kiran har ya kusa tsinkewa kafin ya ɗauka. Bayan sun gama gaisawa ya ce, Ahmad, idan har na isa da kai, ni ɗin kuma ina nan a matsayina na mahaifi, to ina mai baka umarnin ka bar duk abun da kake ka dawo gida. Bai jira cewar Ahmad bai tsinke kiran yana faɗa. Ai ni ko a ce yarinyar nan ba ta yi aure ba, wallahi ba zan bar Ahmad ya aure ta ba. Domin yanzu ma yayi hakan, ina ga ya same ta. Ita dai Momi haƙuri kawai take bashi ganin yadda ya ɗau zafi. Ahmad lokacin da ya kula Daɗi ya tsinke kiran, duk sai ya ji ba daɗi. Hakika ya san ya ɓata wa Daɗi rai, amma ya zai yi, dole ne ya sa shi aikata hakan. Insha Allahu zai yi ƙoƙarin ganin ya goge laifinsa a gun iyayensa. Daga lokacin da ya fara shirin dawowa ƙasarsa, san ba su ji daɗin barinsa aiki ba, har kuɗi suka ƙara masa, amma sam ya ƙi, ya kafe akan shi ma yana son ƙasarsa ta amfana da ilimin da yake da shi. Dama Hajiya Turai matar yayansa tana shirin zuwa ganin gida, sai suka taho tare. Wani uzurin ne ya tsayar da shi, yana kammalawa zai wuce Zamfara. Fadila ta san Ahmad sanadin yawan zuwa da take gidan Hajiya Turai, da ta kasance yayin Ruƙayya da suka haɗa uba, inda take ƙawance da babbar ‘yarsu Amina. Duk zuwan da take takan yi sa'a da ya zo. Allah ya sanya mata sonsa, da take jin ba za ta iya haƙura da shi ba, duk kuwa da irin halin ko in kula da yake mata. Amal na zaune a falon ƙasa, tana duba wani assignment da aka basu a makaranta. Fadila ta shigo, bayan ta samu guri kusa da Humaira ta ce, Humaira, magana nake so mu yi. Cikin faɗuwar gaba Amal ta ce, Ina jinki, me ya faru? Fadila ta gyara zamanta kafin ta ce, Gaskiya haƙuri da juriyata sun kai makura. Kawai zan je yau na faɗa masa sirrin da ke zuciyata. Duk yacce za a yi a yi na huta da zulumi. Damuwa da tsananin tashin hankali da Amal ta shiga har ba zai misaltu ba. Wani irin abu ta ji ya taso ya tokari ƙahon zuciyarta, har numfashi na shirin gagararta, sai da ta yi da gaske da taimakon addu'a da ta yi ta yi, kana ta ji natsuwa ta zo mata, sannan fa ta yi ƙarfin halin magana. Kai Fadila, me yasa za ki yi hakan? Me yasa ba za ki iya riƙe darajar ki ta ‘ya mace ba? Ba wani zubar da daraja, ba zan cuci kaina ba, ba kuma zan yi a bari ya huce ba, domin shi ke kawo rabon wani. Haba Fadila, matar mutum kabarinsa fa. Idan har ke matarsa ce, wallahi ba sai kin je kin tallata kanki ba. Shi da kansa zai zo inda kike, don Allah kar ki ba da kanki. Tsaki ta yi kafin ta ce, Humaira, ki yi haƙuri, gaskiya ba zan iya jurewa ba. Tana faɗan hakan ta fice falon, ta bar Amal da kukan zuci, ta ɗaga hannu sama tana addu'a, ya Allah ka fitar min da son Ahmad, ko zuciyata za ta huta, alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana fita sashen yaya Ruƙayya ta nufa, ta yi sa'a yayanta baya nan. Ruƙayya ce kawai ta tarar tana kallo. A ‘yan matan mami, ke ce da yamman nan? Eh wallahi yaya Ruƙayya, ina da damuwa ne. Ta faɗa bayan ta samu guri ta zauna. Yaya Ruƙayya ta dube ta da kulawa ta ce, Me ke damun ki Fadila? Yaya Ruƙayya, game da Uncle Ahmad ne. Wani Uncle Ahmad ɗin? Wanda dai kika sanyi na gidan su Amina. Ok, na gane, me ya faru? Fadila ta ɗan yi shiru kafin daga bisani ta ci gaba da magana. Gaskiya yaya, son sa nake, don Allah ki taimaka ki wani abu. A ranta ta ce, dama ta san Arina, wannan irin damuwa da yawan maganarsa da take, ta sani ba zai wuce sonsa take ba. A fili kuwa cewa ta yi, So fa! Bata jira cewar ta ba, ta ci gaba da magana. Fadila, Ahmad da kike gani, wallahi yana da matsala. Ban kuma so kika faɗa tarkon sonsa ba, domin yana da wahala ya karɓi maganarki. Ba kalar macen da bai gani ba, ba kuma kalar macen da bata furta masa so ba, amma duk ya baɗa masa ƙasa a ido, da tarin wulaƙanci, duk sanadin mace ɗaya da yake mutuwar so. Iyayenta ne suka hana masa ita, dalilin da ya sa kenan ya ƙaurace ma ƙasar, sai wannan lokacin ya dawo. Don haka ni dai abun da zan ce da ke, ki yi haƙuri, ki manta da Ahmad. Ki yi haƙuri yaya Ruƙayya, ba zan iya mantawa da shi ba, ba zan iya daina son sa ba. Don Allah ki taimaka mun ki wani abu a kai. Yaya Ruƙayya ta yi ajiyar zuciya kafin ta ce, Shikenan, zan yi tunani. Yawwa yayata, na gode. Haka ta bar gidan ta bar yaya Ruƙayya da mamakinta, yanda gaba ɗaya ta ruɗe akan namiji. Ahmad sati ɗaya a Abuja, ya tattara ya wuce Zamfara. Wannan karon ma tare suka je da Hajiya Turai. Da dare bayan sun gama cin abincin dare, Daɗi ya kalle shi cikin raha. Malam Ahmad mai gudun hijira. Ahmad ya murmushi yana sosa bayan ƙeyarsa. A'a Daɗi, ina so na zo, aiki ne yayi yawa. Aikin ne ya hana ka zuwa ka ga iyayenka? Ko ma na ce ka manta da mu? Ina neman afuwar ku Daɗi, insha Allahu ba za a sake ba. Ya faɗa cike da ladabi. Ai shikenan, komai ya wuce. Daɗi ya faɗa yana mai gyara zama. To, alhamdulillah, yau dai gashi Allah ya dawo mana da kai lafiya.
Ka kammala karatunka lafiya har da aiki, aure ne ya saura, wanda shine zai sa ka kammala ka zama babban mutum. Wani irin gumi ya ji yana tsitsifo masa a jikinsa, cikin damuwa ya ce, "Don Allah Daddy kai." Ya katse shi. "Ba na son jin wata magana, Ahmad. Duk wata dama na baka, don haka yanzu na baka wata ɗaya, matuƙar baka fito da matar aure ba, ka sani zan zaɓa maka duk matar da na so. Umarni nake baka, ba shawara ba, shashashan banza. Me yasa kai ba za ka yi tawakkali ba? Ko ka isa ka auri matar da ba taka ba ne? Ka sani, ko da a ce yarinyar nan tana gida, ko da ita kaɗai ce macen da ta yi saura a duniya, wallahi ba za ka aure ta ba. Ka ji na faɗa ma, maza ɓace mun da gani." Ahmad bai iya cewa komai ba, ya tashi ya bar cikin ɗakin, cikin tsananin ɓacin rai da tashin hankali. Momi ta kalli Daddy ta ce, "Haba Alhaji, ya daga dawowarsa ba za ka yi haƙuri a ɗan kwana 2 ba?" "Ba zan yi ba, kin ganni? Wallahi daga ke har ɗan naki ku shiga taitayinku. Na gane ke ce kike ɗaure masa gindi." Nan fa ya dinga faɗa, inda yake shiga ba a nan yake fita ba. "Allah ya huci zuciyarka Alhaji, insha Allahu in dai mata ce, kwanan nan zai fito da ita, da dai ya fi maku," ya faɗa a kuɓule. Kwana sallah ya yi tare da kai kukansa gurin Ubangiji, ya sani Daddy yana da gaskiya, to amma me yasa ba zai masa uzurin ba shi ya sa wa kansa soyayyar Zainab ba? Shi kansa da ya san ta inda son ya ɓuya, da ya biya ciro shi, ko ya huta da raɗaɗinsa, ko don ya faranta wa iyayensa. Kashi gari Amir ya shigo ya same shi ɗakinsa, yana kwance tamkar mai barci. Kallo ɗaya ya masa ya fahimci abokin nasa yana cikin damuwa, ya zauna kusa da shi tare da dafa kafaɗansa. "Na baro gida cike da farin cikin sake tozali da aminina, sai kuma na zo na tarar da kai cikin yanayi marar daɗi. Me yake faruwa haka?" Ahmad ya miƙe zaune yana tsaki. "Bari kawai, daga dawowa na Daddy yana neman sanya ni ciwon zuciya." "Kamar yaya ciwon zuciya?" Nan take ya bashi labarin abin da ya faru tsakaninsa da Daddy jiya. Amir ya nisa kafin daga bisani ya ce, "Maganar gaskiya Ahmad, faɗan so kanka ne Daddy yake ma. Ba amfanin ka zauna kana son abin da ba za ka samu ba. Ita tana can tana aurenta, ƙila idan da rabo har ta hayayyafa." Hakika wannan kalmar ta daki zuciyar Ahmad, sai da ya yi da gaske sannan ya iya jure sauraron Amir. "Don haka ne ma ina goyon bayan Daddy, ka fito da mata ka yi aure. Insha Allahu sai ka ga a hankali ka manta da Zainab." Amir, ba za ku fahimce ni ba, amma shikenan, ku taya ni da addu'a. Insha Allahu muna yi kuma za mu ƙara. Abun da nake so da kai, ka sa a ranka za ka iya, sai ka ga Allah ya dafa ma. Zan ƙoƙarta, insha Allahu. Ya faɗa yana mai ajiyar zuciya. "Yanzu ka tashi ka yi wanka ka shirya, ka zo mu tafi gun Momi, ko hankalinta zai kwanta. Tun safe ta kira ni tana mai nuna min damuwarta akan halin da kake ciki." Ya yi murmushi kafin ya ce, "Ko dan Momi zan yi ƙoƙarin ɓoye damuwata, domin ita kaɗai ce take damuwa da damuwata." Amir ya ce, "Daddy fa?" "To, ni dai baka ji na faɗa ba." Waiwaye, yaya Amir ya je gaida mahaifansa, yake jajanta masa. "Abba, ashe abun da ya faru da Amal kenan? Allah Ubangiji ya sa hakan ya fi zama alkhairi." Cikin mamaki Abba ya ce, "Amal kuma, me ya faru da ita?" Shi ma cike da mamaki ya ce, "Kar dai a ce baka da labarin abin da ya faru. Ba na son shashanci, idan na sani zan tambaye ka." Ya faɗa cikin faɗa. "Allah ya baka haƙuri Abba, na yi mamaki ne shi yasa." Nan take ya bashi labarin iya abun da ya sani. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. San ban sani ba, jiya har shiga gidan na yi, amma bai faɗa ba. Cikin gidan ma ban ji komai ba. To Abba, zai iya yiwuwa an gyara auren ne, tun da saki ɗaya ne, shi yasa bai faɗa ba. Eh to, akwai maganar ka kuma. Allah ya kyauta, ya kuma tsare gaba. Amin Abba." Daga nan ba wanda ya sake ɗaga zancen. Abban Amal kuwa tun faruwan al'amarin lafiya ta ƙiya masa. Yau ciwo gobe lafiya. Duk yadda Umma ta zo da maganar Amal, baya bari ta dire, zai katse ta ta hanyar faɗa. Hakan yasa dole ta ja bakinta ta yi shiru. Fitowar zancen korar Amal da Abba ya yi, wata rana wani abokin Baba Ƙarami da suka haɗu a wani ɗaurin aure, bayan sun gaisa yake cewa, "Dama kuwa ina so na je gurinka, amma tun da mun haɗu, bara na fara kafin na je gida musamman." Baba Ƙarami ya ce, "To, Allah ya sa samu ne." Alhaji Hussein ya yi dariya irin tasu ta manya kafin daga bisani ya ce, "Samu ne kuwa babba, ina ‘yar wajenka, wato babbar ‘yar Sheikh Abubakar?" "Eh, na dai gane, Amal kake magana. Yawwa, ita fa." Baba Ƙarami a ransa ya ce, "To, Allah ya sa ba wani abun ta yi ba." Maganar da Alhaji Hussein ya yi ta dawo da shi daga tunani. "Ina roƙon alfarmar don Allah, idan ta cika iddarta, ina wa babban ɗanka Muhsin kamu." Cike da mamaki Baba Ƙarami ya ce, "Idda kuma? Yarinyar da tana gidan aurenta kake maganar idda?
Ko dai ba ita kake nufi ba? Shi ma cikin mamaki ya ce, "Kamar ya gidan aurenta? Ina da tabbacin Amal ba ta gidan Alhaji Kasimu tsawon wata 2 har da kwanaki, domin Alhaji Kasimu maƙocina ne a kasuwa. Duk abun da ke faruwa a gidansa ina da labari, duk wani kulli da yake da abokansa Hamza a gabana suke. Bayan sakinta na yi binciken halinta cikin sirri, na gano kyan halinta. Wannan yasa na yi wa ɗana Muhsin sha'awarta, kasancewar tun rasuwar matarsa bai sake aure ba. An yi an yi yaƙi fito da mata. Wannan yasa na yi sha'awar haɗa su aure. Na yi mamakin cewar baka sani ba." Saboda tsabar ɓacin rai ko sallama bai iya wa Alhaji Hussein ba, ya shige motarsa sai zawiya. Sai bayan da ya shiga gidan ya tuna da Sheikh baya nan, ya je Saudiya wajen ganin likita. Wannan ya sa kai tsaye ya nufi cikin gidan, ya tarar da Umma a ɗakinta. Tana ganinsa ta ce, "To fa, yau kuma da wacce ya zo?" Dan ganinsa ta san ba lafiya ce ta kawo shi ba. Cikin ƙarfin hali ta ce, "A baban yara, yau kai ne a gidan namu?" Ya ɗaga mata hannu kafin ya ce, "Ba wannan ya kawo ni ba, ina Amal?" Nan take ta ji a ranta cikinta ta kaɗa, ita kam ya za ta yi? Dama ta sani dole wata rana maganar za ta fito. Gashi ya ce a bakin aurenta idan har ta faɗa wa wani, ba ta da zaɓin da ya wuce ta bi umarnin mijinta. Don haka cikin ƙarfin hali ta ce, "Amal kuma, ta ya za ka tambaye ni ita? Baya ga tana gidanta." Ya yi murmushi cike da takaici ya ce, "Ai maganar ki kawai ta tabbatar mun da rashin gaskiya. Yanzu auren Amal ya mutu tsawon watanni, a ce ban da labari, sai dai na ji a wani gurin, saboda ba bakin komai muke ba." Maryam da dawowanta kenan daga makaranta ta ji Baba Ƙarami na maganar. Hakan ya sa cikin azama ta ƙarasa gurinsa, ko gaishe shi bata yi ba, ta fara magana. "Baba, wallahi yaya Amal bata gidan mijinta, kuma bata nan tun ranar da mijinta ya sake ta. Abba ya kore ta daga gidan nan, ya kuma hana ta raɓar duk wani ɗan uwa. A ranar da dare, Baba Lado ya zo yake faɗa wa Abba wani ya kaɗe yaya Amal da mota suna asibiti, ya ƙi zuwa, ya hana mu muje, ya kuma hana mu faɗa." Ta ƙarasa maganar tana mai zubar hawaye. Ba zai iya kwatanta tashin hankalin da yake ciki ba, da jin wannan labarin marar daɗi, tamkar a fim. Ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Haƙiƙa Maimuna, kin nuna ba ke kika haifi Zainab ba, dan da ‘yarki ce, wallahi da ba za ki bari ya yanke wannan mummunan hukunci ba, shi kuma ya biye wa son zuciya, ya kori ‘yar mareniyar Allah, dan bata da uwa, bata da gata, shi kenan, ku ji, wallahi duk abun da ya same ta alhaki na kanku." Bai jira cewar ta ba ya fice gidan. Sannan fa dangi suka samu labarin abun da ke faruwa, kowa ya nuna ɓacin ransa akan lamarin, da kuma ganin laifin Umma da tana kallo aka kore ta, bata kuma faɗa wa kowa ba, dan kawai ba ‘yarta ba ce. Umma ta shiga tsananin damuwa, ganin yadda gaba ɗaya aka ɗaura mata laifi, bayan kuma ta yi iyakan ƙoƙarin ta ganin bai kori Amal ba, amma san bata fita ba, kowa laifinta yake gani, ta bar wa Allah abun da take yawan faɗa kenan. Baba Ƙarami ya binciki Malam Lado, ya tabbatar masa da faruwan hakan. Hakan ya sa suka nufi FMC, duk iya bincike sun yi, ba su gano komai ba. Gidajen 'yan uwa na kusa da na nesa, an duba har ƙawaye, amma duk labarin ɗaya ne, ba a ganta ba. Gidan rediyo da TV duk an sa sanarwa. Ɗaya ɓangaren ana ta addu'o'i da saukar Alƙur'ani mai girma kan Allah ya bayyana ta, ya kuma sa tana hannun nagari. Ba ƙaramin ɓacin rai suka nuna wa Sheikh Abubakar ba bayan dawowarsa. Haƙuri kawai ya dinga basu, domin shi kansa ya san ya yanke hukuncin da ya dawo ya dame shi, yake kuma nadama. Duk inda yake hankalinsa da tunaninsa yana ga Amal. Addu'ansa ba ta yankewa akan duk inda take Allah ya bayyana ta, ya sa ta faɗa hannun nagari. Hajiya Turai ta ce wa Momi, "Ni ko Momi, da Ahmad zai amince, Allah akwai wata yarinya a gidan su ƙanwata Ruƙayya, yarinyar kyakkyawa ce, kuma a yanda Ruƙayya take yawan bani labarinta tana da kyawawan hali." Momi ta ce, "To, ba na ƙi taki ba, amma kin san halin Ahmad ba lalle ne ya amince ba. Ni ma na yi tunanin haka, shi yasa ma ban masa magana ba." Suna cikin firar sai ga Ahmad sun shigo. Bayan sun gaisa, Momi ta ce, "Na dai san Amir ya saka fitowa." Ya yi murmushi kafin ya ce, "Yi haƙuri Momi, daman ina niyyar fitowa." "Ai shi kenan, a dai ta haƙuri, ita duniyar in ka kula nawa take. Don Allah ka sa wa kanka dangana, ka bi umarnin mahaifinka, ka nemi mata don Allah, yin aurenka shine farin cikinmu, ka ji autana?" "Kar ki damu Momi, insha Allahu zan yi ba da jimawa ba, kuma na baki zaɓi, duk yarinyar da ta yi maki zan aure ta." "A'a autana, ba a yi haka ba, kar na je na zaɓa maka wacce ba ta yi daidai da ra'ayinka ba." "Kar ki damu Momi, ai ni na ce, kuma duk wacce kika zaɓa, insha Allahu ni ma za ta mun." "Ahmad, Allah ya yi maka albarka, ya baka yara masu albarka." "Amin Momi, za mu je unguwa tare da Amir."
Akwai kaya zan ba wa Ilu direba ya kawo, tsaraba ce, akwai kayanki da na Daddy, sauran kuma a raba wa ‘'yan uwa. To, an gode, Allah ya yi albarka, ya ƙara buɗi. Amin Momi. Hajiya Turai ta ce, to mai gidan kwali, ni fa ina nawa tsarabar? Haba, ke fa hajiya ce, dan ma kin yi sa'a ban shiga jakarki ba. Tab, da ka ji kunya, ka kuma zama mijin hajiya. Eh, ba komai ɗin, idan dai ba za a kira ni a banza ba ina samun na kashewa. Da yi dariya kana ta ce, an dai ji kunya, na ji ɗin, kuma Allah zan zo a tsamman cikin kwasar da aka yi wa yayana, ka da ya ji da su. Haka dai ya bar gidan suna zolayar juna. Bayan fitar su Momi ta ce, shin ko menene Momi za ta ce? Ni ma dai na so in ji abin da za ta ce. Amma don jin me za ta ce, mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Ko mu huta lafiya.